Masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ni a cikin shirin Madubin Rayuwa. A wancan satin mun tsaya akan adalci. To a nan za mu ɗora akan shin menene sharuɗan karɓar shugabanci? Sharaɗin karɓar shugabanci shine kaifin hankali da kaifin zuciya, taimako ko agaji da yawan kyauta. Rago, lusari, marowaci ko matsoraci baya zama shugaba. Shi yasa shari'ar Musulunci ta tsawatar da hana bawa mace shugabancin al'umma saboda raunin zuciya ko rashin kaifin hankali da hangen nesa da take da shi. Ko kuma a wani yanayin tasirin so ko ƙi ya hana ta tsaida adalci ga wanda take jagoranta. Rashin tsaida adalci kuwa alama ce ta rashin kaifin hankali ko zallar zalunci. Don haka lallai ya kamata shugabanni su yi wa talakawa mu'amala irin ta mutane, domin su ma su tabbatar da su mutane ne ba dabbobi ba, kuma adalai ba azzalumai ba, masu taimako da agaji da kyauta ba marowata ba. Dabba kaɗai ke yin cuta da zalunci ba tare da ta yi nadama ko jin tausayi ba. Duk shugaban da ya gaza sama wa talakawansa abubuwan da suka wajaba a kansa kamar haka, to wannan bai cancanta ya zama shugaba ba. Kasancewarsa a kan madafun iko, wannan zalunci ne kuma ɓarna ce mai kama da wutar daji wadda ba ta barin komai mai amfani face sai ta ƙone shi. A nan na kawo ƙarshen wannan sharɗan karɓar shugabancin. Ku biyo ni a sati na gaba domin jin shin menene sharuɗan. Tare da ni Rahma Kabir Ibrahim daga tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku kasance tare da ni a koda yaushe. Na gode.
Kuma za ku so shi. Asra TV.